Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ihu dukkanmu muka saka jin abin da ya faɗa. Hajja kam ganin yana ƙoƙarin cire rigar jikin Anti Juwairiya ta yi kukan kura tare da yin kansa ta riƙe rigarsa da ƙarfi. Jefa ta yi gefe ta faɗi tare da sake kama Anti Juwairiyan. Mu ma ƙoƙarin zuwa wajen muka fara yi domin hana shi, amma sai yaran nasa suka hana mu. Sai ya zamo duk wanda ya motsi a cikinmu sai dai ya ji duka ta ko'ina. Rigar da ya cire ya jefar tare da sake yaga wandon jikinta ma na bacci. Kuka take tana kai masa duka da yaguni, amma tamkar tana yi wa dutse ko a jikinsa. Ganin da gaske ya saita shirin yi mata fyaɗe ne, ya sa dukkanmu muka juya bayanmu. Yara ma aka kawar da su tare da rufe idonsu da kunnuwansu. Wata ƙara Anti Juwairiya ta saki mai ƙarfin gaske lokacin da mutumin ya keta darajarta da kuma martabarta na ‘ya mace, abin da tsawon shekaru ta ɗauka tana karewa, shi ya karɓe a lokaci ɗaya ba tare da amincewarta ba. Ya yi mata abin da ko dabba ba za ta jura ba. Duk abin da ya faru a kan idon Hajja wacce ta faɗi lokacin da ta yi ƙoƙarin hana shi. A kan idonta ya keta wa ‘yarta ta darajarta, abin da ta yi ta ƙoƙarin ita ma kare mata tun tana yarinya, har ya zamo ta yi hankali tana kula da abin da shi ya saka gabansa mai ƙazanta mai zunubi ya keta ba tare da imani ba. Tun da Anti Juwairiya ta saki wannan ihun, na ji wani abu mai tsini ya soke ni a cikin raina. Na tabbata su ma sauran wanda suke tare da ni sun ji haka a ransu. Dan abin ya wuce mutum ya yi kuka ma. Tashi daga inda Anti Juwairiyan take kwance, ko motsi ba ta yi. Wani lashe baki ya yi tare da zuge zip ɗin wandonsa. Kai, amma fa kina da zaƙi sosai, gaskiya dole na yaba miki. Ga ki kuma budurwa zamzam, na gode fa da wannan kyautar. A juye Hajiya ta miƙe daga kwancen da take, ta kalle shi idonta babu komai a cikinsa, sai tsagoron ɓacin rai. Kai tsinanne la'anannen Allah, ko kafiri sai ya fi ka ganin rahamar Allah. Ka keta wa ‘yata budurcinta a gaban idona, wuta ce inda za ka shiga tsinanne kawai. Hakan bai ishe ta ba. Ta je ta kama wuyansa tare da jijjiga shi. Kai kana ganin ka san babu tsoro a ranta, abin da take ji ya wuce gaban tsoro. Ka kashe ni, ka kashe ni da wannan aika-aikar da kai mana. Kuma insha Allah sai ka ga yadda rayuwarka za ta ƙare. Kama ta yi tare da shaƙe wuyanta, kakarin rashin numfashi ta fara yi abinka da tsufa, amma bai sake ta ba. Har jikinta ya shika kafin ya jefar da ita a wajen. Kallonsa ya a kwance da ‘yar da uwar, wacce ya yi wa fyaɗe sannan kuma da wacce ya kashe. Kowaccensu ya tsayar da mafarkinta da kuma bugun zuciyarta. Gwanda wacce ta mutu ma ta yanke rayuwar duniya, amma wacce aka yi wa fyaɗe, ta ya za ta tsammaci wani ci gaba a rayuwarta? Tsallake su ya wuce bayan ya yi musu kallon ƙarshe, su ma yaran nasa bin bayansa suka yi suna wani huhura hanci. Abin da aka yi mana abu ne na yin kuka da kuma alhini, sai dai kaf cikinmu babu wanda ya samu damar yin kukan, sai ma zubewa da muka yi a wajen mun tsira musu idanu kawai. Kamar ya ce duk cikinmu ta tashi tare da ɗaukar rigar Anti Juwairiya a inda mutumin ya jefar mata. Isa ta gare ta tare da rufa mata ƙirjinta. Hijabinta ta sake cirowa ta saka mata lokacin da ta miƙe daga kwancen da take. Duk abin da Kamariya take mata bata lura ba, hankalinta yana kan Hajja, uwa a gare ta, wacce ta rasa ranta sanadiyyar ƙoƙarin kare mata mutuncinta. Amma ba ta yi nasara ba, sai ma rasa ranta, yayin da shi kuma ya yi abin da ya yi niyya, kuma ya tafi hankali kwance, kamar yadda ya faɗa, kuma duk inda za su kai kukansu babu wanda zai ji su. Anti Juwairiya, tashi mu shiga ciki, ba zan iya rarrashin ki ba, amma kuma kina buƙatar barin wajen nan yanzu. Yarda ta yi da zancen Kamariya, ta tashi da ƙyar tana rintsa ido, don ba ƙaramin rauni ya yi mata ba.
Da saninsa. Hanyar sashensu suka nufa, mu kuma muka tattara yaran domin shiga da su, yayin da su Inno kuma suka matsu domin kula da gawar Hajjan. Wannan daren haka ya wuce mana baƙi ƙirin. Duk da safiya ta yi, rana ta fito, amma gare mu baƙi ne siɗik tamkar ƙarfe 12. Tun safe mutane aka fara shigowa gidan, wasu na kuka, wasu kuma na tu'ajjibi. A nan ne labari ya zo ashe sun je gidan Baba Shehu ma sun yi masa aika-aika. Yanzu haka an tafi da shi asibitin garin Katsina a daren, shi da iyalansa gaba ɗaya. Zai rayu ko ba zai rayu ba, Allah ne kaɗai masani. Tashin hankali 10 da 20, haka muka afka cikinsa a wannan lokacin. Ga jana'izar marigayiya Hajji da aka yi, kuma ga abin da ya faru da Anti Juwairiya. Tun lokacin da Kamariya ta ja ta suka shiga ɗakinta, har yanzu yau kwana 3 kenan, amma bata fito ba. Iyakacinta ta je banɗaki ta dawo. Ƙawayenta ma har suka zo gaisuwa suka tafi ba su ganta ba. Sai dai dole a samu wani abu a faɗa musu. Wasu kuma sun ɗauka zafin mutuwa ne ya saka ta cikin wannan halin da take ciki. A ranar da aka yi sadakar uku, kowa ya kama gabansa, aka bar iyamu da alhinin rashin ta kawai. A zaune nake ni da Kamariya a bayan gidan mun yi shiru, babu wanda yake wa wani magana. Don raba mu da yin magana a tsakaninmu tun lokacin da aka yi hira gabanin wannan mummunar daren ya afku. Kallonta na yi, ganin yadda ta tsira wani waje ido ko ƙiftawa da kyau ba ta yi sosai. Komai take tunani, Allah ne kaɗai masani. Tsoro na ɗaya, kar ta sake faɗawa cikin halin da ta shiga a lokacin da ta ji labarin Maryam. Jijjiga ta na yi a hankali kamar mai tsoron taɓa jikinta. Bata kalle ni ba, amma da alama ta ji taɓa tan da na yi. Kina tsoron ko bana jin ki ne, Sabra? Ina cikin hankalina. Kawai abin ne hankalin nawa ya kasa gaskata shi har yanzu. Wai an kashe Hajja. Kuma wai abin takaicin ma an keta wa antinmu guda ɗaya da muke da ita da ta rage mana, wacce za mu gare ta mu kai kukanmu ta amshe mu hannu bibbiyu. Yau ita ce aka keta wa mafarki da komai nata a gabanmu, amma muka kasa yin komai a kai Sabra. Wannan abin ya fi komai tada min hankali. Idan na zauna ban ɗau fansa ba, ni ma zan iya rasa raina sanadiyyar haka. Shar idona yake zubar da hawaye lokacin da maganganunta suke dukan dodon kunne na. Na rasa mai zance a kan lamarin. Babu yadda za mu yi, Kamariya, haƙuri za mu yi, sannan mutum na jarrabawa ce wacce tana kan kowa da kowa. Yanzu dai mu je wajenta mu ga wani hali take ciki. Don abu ya kusa sati guda amma ta ƙi yarda ta nuna fuskarta, bare a ga yanayinta. Ni ina tunanin tana buƙatar mu kusa da ita, yadda za mu ɗauke mata kewa sannan kuma mu ji matsalarta. Tashi Kamariya ta yi, ba tare da ta ce komai ba, muka nufi sashenmu. Don Inna ta ɗauko ta daga can tunda babu kowa, sannan dole sai ana saka mata ido kar ta yi ƙoƙarin yin wani abun da zai taɓa lafiyarta. Shiga muka yi ɗakin da take a hankali kamar masu tsoron kada ta ji shigowarmu. A zaune take a tsakiyar gadon Inno, ta saka kanta a tsakanin cinyoyinta da fuskarta ma. Ba ta ɗagowa sai dai idan wani abu za ta yi. Zama muka yi a kan gadon tare da tsura mata idanu, mun kasa cewa komai. Cikin raunanniyar murya muka ji tana magana, da alama ta kula da shigowar mu wajen. Kamariya, na san ku ne kuka zo, ba don komai ba sai don kun damu da wani hali nake ciki. Kar, kar, kar ku damu, kun ji, ba zan yi wani abin da zai ƙara tada hankalinku ba bayan wanda ya tashi a baya. Ina lafiya, ku kwantar da hankalinku, ku ci gaba da rayuwarku kamar yadda kuka saba. Abin da ya same ni kada ya taɓa rayuwarku. Kuka na fashe da shi mai ƙarfi, don gaskiya na gama iya ƙoƙarina wajen riƙe kukan. Rarrafawa ne har inda take na rungume ta tare da ƙara sautin kukana, ni kam ba zan iya jurewa ba. Anti, don Allah ki daina wannan zaman, wallahi zai iya taɓa lafiyarki. Ki sani abin da ya faru da ke ba iya ke kaɗai ya shafa ba, har da mu. Zamanki a nan wajen kuma ƙara saka damuwa zai yi a zukatanmu. Don Allah ba don mu ba, sai don Allah da ya fi kowa son ki, kuma shi ne ya jarrabe ki don ya ga ƙarfin imaninki. Ɗago da fuskar ta tai wacce ta kumbura suntum, idanunta da ƙyar ake kallon su, gashi sun yi jawur kamar gauta. Zabura na yi tare da matsawa baya, ina ƙarewa fuskar ta kallo, Dama haka fuskar ta ta koma, shi yasa take ɓoyewa ba ta son kowa ya gani? Hannuna na kai kan kumatunta na lotsa shi, sai ka ce ba fuskar mutum ba. Kuma a haka kika ce lafiyar ki kalau babu komai? Wannan ne babu komai? Da har za mu iya kwantar da hankalinmu mu ci gaba da rayuwarmu kamar koyaushe? Wayar ta ce a gefe ta yi ƙara, kamar ya ce ta ɗauka da yake tana gefen ta wayar. Ganin sunan Ammar, saurayin Anti Juwairiya, ya sa ta miƙa mata wayar. Idonta ta sauke a kan sunan tare da jijjigawa alamar ba za ta ɗauka ba. Kamar ya ba ta yi wata wata ba ta danna amsa kiran tare da karawa a kunnenta. Sallama ta fara yi masa tare da cewa mai wayar ba ta kusa, wani abu ya faɗa mata can sai ta ce to. Kana ta ajiye wayar tana kallon mu. Mu ma kallonta muke da alamar ta faɗa mai ya ce. Anti Juwairiya, ki shirya, ya ce gobe yana hanyar zuwa garin nan daga garin su ɗan Musa. Kafin zuwansa ya kamata ki bar kukan nan, ki tunkare shi tare da faɗa masa gaskiya. In ya amince, ki zana rayuwarki da shi. Idan bai amince ba, ki fitar da shi daga rayuwarki, kana ki ci gaba daga inda kika tsaya. Wannan zaman naki a nan wajen yana illata ki tare da mu gaba ɗaya. Ba za mu juri hakan ba. Tana gama faɗar hakan, ta kama hanya ta bar ɗakin. Allah ya kai mu goben to. Tashi ne na nufi kicin inda Inno take, ita da Kairiya. Inno, ya Ammar ya ce, gobe yana kan hanyar zuwa garin nan, wajen Anti Juwairiya, shi da yayansa za su zo gaisuwa sannan kuma da zancen aurenta. Shiru Inno ta yi tana tunanin. Ni kaina na san tunanin mai take, tana tsoron kar ya ji abin da ya faru ne, ya fasa aurenta. Hakan ya sake karya mata zuciya, kamar ya ta faɗa masa a waya cewa ya zo. Nan fa na faɗa mata abin da kamar ya ta ce na tunkararsa. Idan hakan bai yiwu ba shikenan, na'am ta yi da zancen, gwanda ta ji daga bakinsa akan ta yi ta wasiƙar jaki da zulumi. To shikenan, zan yi ƙoƙarin yi mata magana akan hakan. Ya kamata ta daina wannan saka damuwar kam a ranta. Abin da ya faru ya riga ya faru. Tuna shi da saka shi a rai ba komai zai haifar ba sai damuwa. Yauwa, mun gode Inno, yanzu bari na faɗa wa Kamariya ta zo mu share ofis ɗin Baba Shehu. Sai da na faɗa ma na tuno ashe Baba Shehu wanda yake tamkar uba a gare mu. Komai namu yakan ƙoƙarin tsayawa. Ashe sun lahanta shi yana asibiti, gashi iyalansa sun ce ba za su dawo ba, garinsu za su tafi, kar su dawo a zo a kashe shi gaba ɗaya. Inno, yanzu waye zai zama shugaban wajen namu to? Allah zai kawo sabara, na san ba za su bar wajen haka ba. Ni ina ga abin da ya fi a tsaya karɓar yara, duk wanda aka kawo a tura shi babban gidan marayu da yake Katsina. Nan gun babu tsaro sosai, musamman muna riƙe da yara mata. Ganin wani ya zo ya yi abin da ya ga dama, ba abin da aka masa. Wani ma ina tsoron ya zo ya sake mana rashin mutunci. Duk maganar tana yi ne cikin damuwa sosai. Sai da muka saka Anti Juwairiya a gaba kafin ta yi wanka ta shirya. Gashi sai janta muke da hira domin ta saki jikinta. Duk bata kula mu ba, amma fuskarta ta ɗan saki ba kaman jiya ba. Les ce ta saka ruwan ƙwai da kuma hijabi kofi. Lokacin da aka ce sun zo suna zaure. Zama ta yi a kan kujera ta yi tagumi tana jiran su gama cin abinci. Kallonta muke muka saka ta a gaba. Anti Juwairiya, in ba za ki iya zuwa ba ke kaɗai ba, kamar yadda raka ki mana, na san za ki ɗan fi jin ƙwarin gwiwa. Ina ga taraka nan ba zan iya cewa komai ba. Ko da na je abin da nake tunani kenan. Shiru kamar ya ta yi da na kalle ta da alama ba ta son zuwa, amma kuma ba ta ƙi amincewa ba. Tashi ta yi ta bi bayan Anti Juwairiyan suka nufi zauren har sun zo shiga na kama hannunta kamar ya tare da ɗaga mata hannu. Ita ta gane abin da muke nufi, don haka ta ɗaga min kai ta shiga wajen, ni kuma na koma cikin gida. Cikin sanyin jiki suka shiga wajen, su biyu ne suna zaune, kulolin abincin kuma na gefensu. Da alama sannan suka gama cin abincin. Kamar ya ce ta fara gaishe su kafin ta koma can gefe ta zauna domin ba su waje. Shi kuwa yayan nasa yana ganin mun shigo, bayan mun gaishe shi ya bar cikin ofis ɗin kaɗan daga inda suke kamar ya take jin maganar su. Duk da ba za ta ce ga abin da suke faɗa ba, amma kuma daga gani bayani ta fara yi masa, ta kasa ƙarisawa. Shi kuma yana son jin ƙarshen labarin, ya takura mata da ta ba shi amsa. Kukan da ta saki ne ya sa kamar ya ƙarisawa inda suke. Maganarsa ce ta harzuƙa ta don dama a kusa take. Mai na ji kina cewa, kina nufin ki ce min wani abu ya faru, ke ba budurwa ba ce?
Tukunna ma ya kike son na karɓi zancen, so kike na yadda da ke? A'a, ba a buƙatar dole sai ka yadda ba. Da sai ka yarda take buƙata, da ba za ta fara faɗa maka ba. Saboda fata son gina rayuwarta da kai akan ƙarya. Shi yasa ta buƙaci ka san abin da yake faruwa. Abin da ya faru da ita ba laifinta ba ne, ba laifinmu ba ne, ko kuma laifinka. Allah ne ya zana hakan cikin rayuwarta, ba kuma dan baya son ta ba, sai dan ya jarraba ta. Kai kanka ka san Anti Juwairiya ba 'yar iska ba ce. A gabanmu aka yi mata abin da kowace mace take kyamarsa a rayuwarta. Ta ji labarinsa ma, bare a ce a kanta ne abin ya faru. Don haka kar ka yi amfani da abin da ta faɗa maka ka ci mutuncinta bayan wanda aka keta mata. Ba za mu juri ganin hakan ba sam. Yanzu ta riga ta faɗa maka abin da ya faru, zaɓi yana hannunka. Tuwanka ka tallafi rayuwarta, ka rufa mata asiri, kuma ka taimaki maraicinta, ko kuma ganin koda kun zauna ba za ka juri tuna abin da ya faru da ita ba. To domin soyayyar da kake mata ya kamata ka fita a rayuwarta, ta ji da wanda take ciki ma yanzu. Ƙarsa maganar kamar ya tai tare da dunkula hannunta tana roƙonsa. Leƙawaye suka haɗa ido da Anti Juwairiya wacce Kamariya ta sha gaban su ta tare ta. Kana ganin shi ma yadda ya sauke ajiyar zuciya, ka san jikinsa ya yi sanyi da abin da ya faru. Na ji duk abin da kika faɗa ƙanwata, kuma abin da kika ce gaskiya ne, amma za ki ɗan iya bani wasu mintuna na yi magana da ita? Janye jikinta ta yi daga tsakaninsu tare da fita bakin ofis ɗin. Ba ta jin abin da suke faɗa, amma kuma tana kallon su. Dan yi ta yi kamar uwa mai kula da ɗanta lokacin da yake cikin halin jinya. Ba ta ƙaunar wani abu ya sake raunata ta bayan wanda aka mata, ko da kuwa masoyinta ne. Ba su yi minti 5 ba da ba su lokacin ba, sai ga Anti Juwairiyan ta fito, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Tun da suka tafi har dare yayi aka wanye lafiya. Babu wanda ya ce ma Anti Ƙala a cikinmu. Ganin yadda jikinta ya ɗan sake ta fara dawowa daidai ma ya ishe mu. Mai yiwuwa haɗuwar da suka yi da Ammar ɗin ya rage mata wani abun daga raɗaɗin da take ciki. Watanni sun ja kamar misali guda 3 bayan afkuwar lamarin. Abubuwa da dama sun ɗan sanja, ciki har da komawarmu makarantar day wacce muka shiga ta gwamnati a kusa da anguwar tamu. Wanda ya tsaya mana Baba Shehu, iyalansa sun dage akan ba zai dawo garin ba, sai dai in ya zaɓa ko waje ko su. Ta wani wajen ban ga laifinsu sosai ba, saboda shi ne tamkar bango a gare su. Idan aka ce ana barazana da ransa, to hankalinsu ba zai kwanta ba. Shi kuma mataimakin nasa, shi da lusari ɗaya suke, saboda sai ya yi sati ma bai leƙo inda muke ba. Don haka saboda iyayenmu ga kuma Anti Juwairiya tana da buƙatar mu kusa da ita, sai muka yanke shawarar shiga makaranta a gida kawai. A SS2 aka ɗauke mu a makarantar. Wannan shawarar kamar ya ce wadda ba mu san dalilinta ba. Sannan dukkanmu ta ba mu zaɓi akan wasu abubuwan, kowa ya zaɓi inda ya fi ƙwarewa. Lokacin da muka ji abin da ta zo mana da shi mun yi matuƙar mamaki, sai dai kuma hakan bai sa ta sanja ra'ayinta ba. Mai kike faɗa ne kamar ya? Kowa ya zaɓi abin da yake so a kan meye to? Kina da gaggawa ‘yar uwata, idan kika tsaya za ki ji mai zan zayyana. Abubuwan suna da yawa, sai dai kuma ga wasu daga cikinsu. Na farko akwai likitanci, ɓadda kama, kutsen na'ura, ƙwarewa a soyayya, salon kamanni kala-kala, tirenin na juriya akan komai, salon faɗa na wayo, sumame, koyon taurin zuciya, ƙwarewa wajen tuƙa abin hawa. Kamar yadda na faɗa muku suna da yawa, ina son a cikin ku biyun nan kowa ta ɗauki wadda take so na gani. Me kike faɗa ne kamar ya? Kanki ɗaya kuwa? Kaina ɗaya kawai, wani wasa ne, kar ki damu, za mu ga wa zai ƙware ne. Idan kuka ɗauka. Saurin ɗaga hannu Kariyate tare da cewa na ɗauki kutsen na'ura. Idan wasa ne, don gaskiya ina son wajen sosai. Murmushi nai ganin ashe wasa ne ta haɗa. Ni na ɗau fannin sace zuciyar mutum, don fannin wajen zai bata citta, shi da ɓadda kama. Da kyau, tuni kuma na ɗau sauran duka. Wasan ne amma kuma zai fara ne a yau, ba kuma zai ƙare a yau ɗin ba. Kowa zai je ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ƙwarewa a fannin da ya ɗauka. Lokacin da muka gama secondary, idan da rai kowa sai a gama ya samu a kan wajen. Kar ku manta, sirri ne, ka yi ƙoƙarin sanin naka domin ɗaya kada ya fi ka. Na ɗauki sauran kafin a samu wanda za su ɗauka. Wow! Abin yayi, amma ina ga ki saka Din a ciki. Dan na san zai yi. Na faɗa.
Tare da yin dariya. Zan so idan ƙarshen wasan yayi na ga mai game over. Ni kuma duk yadda zan yi sai na ƙware a jawo hankalin wani, sannan kuma da ɓadda kama kamar yadda na ambata. Wasa-wasa abu har yayi girma, don kowa ta dage wajen ganin nan da lokacin da aka saka karawar wasan to ta ƙware sosai. Da zuciyarmu ɗaya cikin sigar wasa muka amshi abin da Kamariya ta zo mana da shi. Sannan koyaushe muna cikin yin training ɗin kare kai daga mai kawo farmaki. Wannan ba mu kawo komai ba, sai muka ɗauke shi a matsayin dan abin da ya faru da mu ne a ranar da aka yi wa Anti Juwairiya fyaɗe. Su masu Inno ba su hana mu neman yadda za mu kare kanmu ba. Idan muka dawo daga makarantar safe, Kiriya tana tafiya wajen masu kwamfuta ne domin koya. Ni ko koyaushe ina bin diddigin labaran jawo hankali da kuma na wasu abubuwan daban. Abin da ya fi bani mamaki da Kamariya shine wani lokacin daga mun je makaranta take ficewa. Idan na bi ta na tambaye ta, sai ta ce za ta faɗa min. Kuma abin mamaki, tana riƙe duk abin da aka yi a aji ko da kuwa ba ta nan aka yi. Tun muna na marmari sai kuma abin ya dawo ya fara bani tsoro. Anya kuwa ƙalau? Da na yi wa Kairiya magana a kan lamarin sai ta ce ni tsoro ne da ni. Ita ba gudu ba ja da baya, dama tana da sha'awar ƙwarewa a na'ura sosai. Yanzu gashi ta samu dama kuma Inno ta bar ta. Ni ma ganin hakan ya sa na ci gaba da karatuna sannan da yin bincike akan fannin da na ɗauka. Shi ma Din da yake ya dawo hutu sai ɗauki na tuƙi. So yake ya ƙware wajen waina mota da kuma samo bayanai akan duk abin da ya sa a gaba. Abin da na kula da shi da Kamriya, takan ba wa abin muhimmanci sosai, kamar rayuwarta. Amma idan na yi magana kuma sai ta ce kawai wasa ne. Ni ma ganin hakan ya sa na ce wasa ne kawai. Karatu muke amma kuma har gaba da namu karatun. Don in bincike ya zo maka har sama kake zuwa ka nemo saboda kar wani ya cuce ka. Duk abin nan da muke ba wanda ya sani, don Kamariya ta ce ya zama sirri tsakaninmu. Lokacin da Kairiya ta buƙaci Inna ta bar ta zuwa koyon na'ura, hana ta ta yi. Ita kuwa ganin hakan ya sa ta faɗa mata gaskiya. Yadda ta yi mata bayani ba ta fahimci abin ba, amma ganin sana'a ce kuma ta ce kar a wuce ta, sai kawai ta bar ta ta yi. Wani lokacin idan na tuna yadda muka yarda da tsarin Kamariya kuma muka ba shi muhimmanci, sai abin ya bani mamaki. Yanzu Kamariya wani lokacin ko kowa bai sani ba sai ta fice daga gidan. Wannan abin ya fara damuna, musamman da koyaushe sai ta ce na taimaka mata, ni kuma nakan kasa ce mata a'a. Gashi na tambaye ta ina take zuwa, ta ce min kada na damu. Yau ma tsaye nake a bakin ƙofar gidan, ina leƙa hanya ko zan ganta. Na yi ƙarya na ce tana gidan wata amarya maƙwabciyarmu, ita kuma Inna ta ce lallai sai na kira ta. Gashi bata dawo ba har sannan. Ba zan iya komawa na ce ban ganta ba, don haka na kwammaci na sha faɗan, ni ma na zauna a wajen. Hango ta nai da babban hijabinta da kuma jakarta a lanƙaye, kanta a sunkuye tana tafiya cikin nutsuwa. A raina na ce, kaman ba ita ce mai ficewa ba a sani ba. Duk da cikin raina ina da tabbacin kashi 90% ba wani abin tir take ba, kawai dai a rayuwarta tana son sirri, ba komai take son a gane tana yi ba. Kama kunkumi na yi tare da murtuƙe fuska ina kallonta da kuma tsumayin ƙarasowarta, tamkar yadda uwa take idan ta aiki yaro ya daɗe. Dariya ta saka tare da rungume ni tana cewa,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.